Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Huda na marubuciya Halimatu Sa'adiyya Muhammad, wanda yake zuwar muku daga tashar Maman Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Yana gamawa ya ce ta fice mai daga ɗaki, za su haɗu da safe, saboda bai da lokacin dukanta da dare. Toilet ɗin ta shige da gudu tana kakarin amai, amma ya ƙi zuwa. Ai kuwa ta yi brush babu adadi, daga baya ta yi wanka ta kwanta, cike da tunanin halayen mijinta. Abubuwan da ta lura a kan shi ɗan zaman da suka yi na wata ɗaya shi ne, azzalumi ne, babu laifin tsaye babu na zaune zai zane mata jiki son ranshi. Na biyu, manemin matan banza ne, babu ruwan shi da haƙƙin mace. Muddin ya wadata ki da komi, sai ya ga dama yake sauke maki haƙƙin aure. Ga uwa uba auri saki, domin ta samu labarin duk matan da ya aura ya rabu da su babu wacce ba ta haihu da shi ba, kuma da yaransu suke tafiya. Washegari dukan shi ya tashe ta daga lafiyayyen baccin da ta samu, tun daga ɗakin yake zane ta, yana shuri har zuwa falon masu aiki. Suka yi cirko-cirko suna kallon ikon Allah, domin tun da suke aiki a gidan ko kallon banza bai taɓa haɗa oga da kowa ba, bare matan shi da yake kamar zai mayar da su ciki. Sai da ya mata ligis da duka sannan ya fara bambamin faɗa. Dama na faɗa miki za mu saka ƙafar wando ɗaya da ke a gidan nan. Ba dai na zama abokin wasan ki ba, za ki tozarta ni a gaban waɗanda suke daraja ni saboda ba ki ɗauke ni a bakin komi ba. Bari in faɗa miki, yanzu kika fara shan azaba a hannuna. In ga wanda ya isa ya rama maki a garin nan ko na ji labari ya fita, za ki sha mamaki na. Fu ya koma sama yana huci, ‘yan aiki kuwa sai kallon kallo domin babu wacce take jin Hausa a tsakaninsu. Duk da ba su san me ke faruwa ba, sun tabbata ba ƙaramin laifi ta yi ma oga ba ya yi mata wannan tijarar a gabansu. Da ƙyar ta rarrafa ta shiga ɗaya daga ɗakunan da ke ƙasa tana kuka kamar ranta zai fita, domin jikinta ya farfashe sai jini ko ta ina. Tana faɗin, "Daddy na, daddy na, ina ma mutuwa ba ta raba mu da kai ba. Na san da kana raye babu wanda ya isa ya min wannan ƙaddararren auren sai inda ƙarfinka ya ƙare wurin kare mutuncina. Wayyo mutuwa mai raba tsakanin uba da ɗiya. Mama, kin juya min baya a kan gaskiyata. Laifina ne. Laifin me na yi muku da zafi haka kowa ya tsane ni saboda abin duniya? Ba ku duba maraicina da ƙananun shekaruna ba. Allah ya raba ni da duniya in huta da wannan masifa." Ta yi kuka na fitar hankali, daga bisani ta shiga toilet ta gasa jikinta da ruwan zafi. Nan zazzaɓi ya rufe ta, sai rawar sanyi take. Ba ta ko iya tashi ba, wayarta da kayan da za ta canza suna sama, dole cikin bargo ta shige, tana rawar sanyi. Zubaida na son shigowa su yi magana amma tsoro take ji kada Huda ta yi mata bahaguwar fahimta. Sai dai tana cike da tausayinta domin ita ma uwa ce irin wadda ƙaddara ya rabo ta da ƙasarsu. Duk da auren soyayya ta yi da mijinta, sai da suka fara tara zuri'a halayen shi suka bayyana, wanda ita idan ya tashi azabtar da ita har ɗaure ta yake yi, horon yunwa da sauransu. Ranar ƙarshe kwashe yaran shi ya yi ya sa wa gidan wuta wai zai kashe ta. An faɗa mishi tana kawo maza gidan. Allah ya ba ta sa'a ta ɓalle sai Najeriya, wanda shekarunta 3 kenan. Ko mafarkin waiwayen gida ba ta yi saboda ta san yanzu an manta da tarihinta kuma ba ta san irin sharrin da ya ƙulla mata ba. Sunanta ya ɓaci. Sai da ta tabbatar Alhaji ya fice daga gidan ta ɗebi abinci cikin warmer da tea a flask ta shiga ɗakin da sallama. Ganin Huda na rawar sanyi ya sa ta ajiye da sauri gefe tana mata sannu. A ruɗe ta ce, "Bari na faɗa ma Big Madam, wato Hajiya Babba, ko za a kai ki asibiti." Hannunta ta riƙe tana girgiza kai, hawaye na fita alamar kada ta tafi domin ba ta iya magana. Tambayar ta ta yi ko ta sha magani, girgiza kai ta sake yi. Shiyyarsu ta nufa dama ba sa rasa magunguna na ciwon jiki haka saboda yanayin aiki. Nan ta haɗa mata kala-kala na rage raɗaɗi da ciwon ciki ta kawo. Da ƙyar ta kama ta ta zauna ta zuba mata tea ta sha da dama sannan ta sha magunguna.
Tana ƙoƙarin buɗe woma ta girgiza kai alamar ta ƙoshi. Sai sannu take zuba mata. Cikin ƙarfin hali ta ce ta ɗauko mata riga da waya a sama. A guje ta haura cikin closet ta ciro doguwar riga da ƙyar ta gano inda wayar yake ta fito. Taimaka mata ta yi ta saka kayan, sannan ta latsa lambar Anty Asma'u. Dama lokacin da ta je gida jiya ba su haɗu ba, wai tana ƙauyen mijinta. ‘Yar halas, yanzu nake yin maganar ki kuwa, an ce kin shigo jiya ba na nan. Kuka ta fashe mata da shi har da shashsheƙa ta kasa magana. Subhanallahi, lafiya dai Huda, mene ne? Kasa magana ta yi ta saka hands free Zubaida ta faɗa mata ai ba ta da lafiya ne tana kwance. Farin ciki faranta, a tunaninta ciki ne. Ke kuwa Huda, abin da ake so kenan. Allah ya raba lafiya. Ki daure, laulayi ne, a hankali zai canza. Cikin ƙarfin hali da ɗaga murya ta furta, zai kashe ni antinmu, wallahi mugu ne azzalumi. Don Allah ki zo mu tafi gida, ba na son shi, ba na son auren. Shiru ta yi na ɗan lokaci, bari zan zo, amma masu aikin ba su san komi ba ko? Banza ta yi da ita domin wannan ba shi ne damuwarta ba. Kawai a fitar da ita daga gidan. Jin shiru kuma layin ya katse ya sa ta kalli mijinta. Wai ka ji zai kashe ta da dukan. Wai ka ji zai kashe ta dukan ta yi. Dama na faɗa muku, wanda bai ji bari ba ai ya ji hoho. Ina ce nan na zaunar da ke na ce ki fahimtar da ‘'yan uwanki. Alhaji Tahir Jagaba ba mutumin kirki ba ne ba. Fafur kuka rufe ido ana cewa hassada nake da ci gabanku. Yanzu ai sai ku nema wa kanku mafita ko? Ka yi haƙuri dear, an fi ƙarfina ne, amma sanin kanka ne ban so auren nan ba. Yanzu dai don Allah ka zo mu tafi tare a zauna da shi. Ni? Rufa min asiri don Allah. Garin gyara auren wasu nawa ya lalace, domin idan mama ta samu labari ai sai ta tsine min ko ta ce in sake ki. Na ba ki izini ki ɗauki maman yarinyar ku tafi ta gane wa idanunta. Idan bai amshi laifin shi ba, a danganta da manya, ta inda aka hau nan za a bi a sauko. Shi kenan, na gode, bari in tafi. Hijab kawai ta saka ta ɗauki mota sai gidan Bintu, lokacin tana zaune cikin haɗaɗɗen falon su da ya gaji da shan gyara, wanda aikin Alhaji Tahir ne. Kuɗi sosai ya kashe wa gidan, ta yi shar da ita, ba ta da wata damuwa. Tana zaune cikin kwalliya. Abba da Haidar na gefe suna tilawa, Anty Asma'u ta rabka sallama. Maraba da antin yara, yau ke ce a gidan namu da safe? Mun tashi lafiya, ya yara na? Ina kwana, suka gaishe ta. Lafiya lau, ya kuka tashi? Lafiya lau, suka amsa. Kallon Bintu ta yi da kyau, dama zuwa ne mu tafi anguwa, za ki yi min rakiya idan babu damuwa. To, yau kuma? Shi kenan, dama ba fita zan yi ba. Muna iya zuwa. Jiya 'yar gidanki ta zo da abin arziki ba kya nan, na ce Alhaji baya gajiya da hidima. Hmm, kawai ta furta. Ɗaki ta koma ta ɗauko mayafi babba suka fito. Abba, bari mu dawo, sai ka kula da gidan. Sai kun dawo mama, yauwa, suka fice. Ita Bintu bata san gidan ba tunda bata taɓa zuwa ba, amma ta ji an ce a Government House area gidan yake mai siffa irin kaza. Daidai gate ta danna horn, mai gadi ya leƙo ta ƙaramar window ya gane ta sarai. Ya buɗe da sauri yana kwasar gaisuwa. Ciki suka wuce har gate na biyu aka buɗe. Bintu na mamakin irin tsaruwar gidan. Cikin zuciyarta ta ce, lallai mamallakin gidan nan ya samu duniya. Gate ta yi fakin suka nufi shiyar Huda. Suka danna ya buɗe masu. Bintu ta saki baki da hanci tana kallon ikon Allah, domin tunda take a duniya bata taɓa shiga irin wannan daula ba. Sallama suke rafkawa amma falon tsit, sai tashin ƙamshi yake. Zuwa can Zubaida ta fito da flask za ta kicin suka haɗu. Cikin harshen Turanci ta gaishe su, take Anty Asma'u ta gano ita ce suka yi waya ɗazu. Ina Huda? Ɗakin ta nuna musu, ta nufi kicin za ta gyara wurin da ta yi aiki. Dannawa ta yi ƙofa ya buɗe suka ganta cikin bargo kamar mai bacci, amma a zahiri ta yi nisa cikin tunani. Bintu ta ƙare wa ɗakin kallo cike da mamaki. Dama gidan Huda Asma'u ta ɗauko ta su zo, mene ne ke faruwa kuma? Lallai duk yanda ake faɗin tsaruwar gidan ya fi da nan. Tabbas Huda na cikin daula. Sannu Huda, jin muryar Anty Asma'u ya sa ta buɗe idanu tas tana yunƙurin tashi, amma ta kasa. Suna haɗa ido da mamanta sai kuka. Saman gadon Anty Asma'u ta hau sosai tana ƙoƙarin yaye bargon. Ta fasa ƙara saboda raunukan da ke jikinta. Hankalin Bintu ya tashi, ta matso kusa tana kallon ikon Allah, mene ne ke faruwa haka? Ana tambayar ki me ya same ki ne? Shiru sai kuka.
Zubaida ta shigo da babban tire shaƙe da kayan ciye-ciye ta ajiye musu. Za ta fita Anty Asma'u ta tambaye ta, mene ne ya faru wai? Cikin sanyin jiki ta faɗi abin da ta sani. Hankalin kowa cikinsu ya tashi, wannan wane irin duka ne? Kamar ka samu dabba. Kunya ya rufe Bintu domin sai da Huda ta faɗa mata a jiya mijinta na dukanta. Amma fafur ta rufe ido ta ƙaryata zancen yanzu wa gari ya waya. Ran Anty Asma'u idan ya yi dubu ya ɓaci, laifin me kika masa da zafi haka? Ƙarfin hali ta yi ta rattabo zance ba ta ɓoye komai ba, har rashin kunyar da ta yi mashi da izgilancin da ya mata jiya zuwa dukan yau. Salati suka sake, Bintu sai hawaye, babban tashin hankalinta a kwaso cuta a zuba wa 'yarta. Ba mu ga ta zama ba, asibiti za mu nufa yanzun kada ya kashe ki a banza. Idan ma ba zai yi ba kawai a kashe auren mana. Asma'u, kin san halin mamana da Hajja, kada mu ɗauki mataki laifi ya dawo kanmu. Don Allah Bintu ki ajiye wannan sanyin halin naki a gefe domin idan ba ki ja ta a jiki ba wata rana gawarta kawai za a kawo mana. Tallafa mata suka yi tare da ficewa da ita cikin mota. Zubaida ta yi musu a dawo lafiya. Wai ko ta faɗa wa Hajiya Babba. Banza da ita suka yi, ta ja mota suka fita. Shiyyar Hajiya Babba Zubaida ta nufa tana hawaye, tare da kwashe komai ta faɗa mata. Shiru ta yi tana nazari wane irin sabon hali ne mijinsu ya ƙirƙiro na dukan mace. Macen ma matar shi, yarinya ƙarama wacce bata san ciwon kanta ba. Yanzun ta ina za ta fara? Ita dai ba ta da lambar Huda saboda yarinyar bata sake da ita ba. Shi ya sa bata ja ta a jiki ba gudun raini da ƙananun maganganu. Godiya ta yi wa Zubaida ta ce ta koma bakin aikinta kuma ba ta son jin maganar ya fita. Har sauran matan ko 'yan aiki su ji za ta ɓata mata rai. Wayar Alhaji ta shiga nema amma a rufe. Na Kowa Private Clinic suka nufa da ita, ba a ɓata lokaci ba aka amshe su. Tare da mata ƙarin ruwa da allura ta samu bacci. Raunukan da ta ji aka gyara. Waya Anty Asma'u ta buga wa Hajja tana faɗa mata abin da ya faru. Yanzun haka suna asibiti. Faɗa ta balbale ta da shi. Wai idan bata mayar da Huda ɗakin mijinta ba sai ta tsinke mata albarka. Ita ma dai Bintu da ta buga wa mamanta don a yi wa abin tufkar hanci, zagi da cin mutunci iri-iri ta sha shi, har tana faɗin baƙin ciki za ta mutu. Saboda Alhajin ya ɗauki nauyin hidimar auren Amina shi ne take ƙoƙarin kashe auren, tana bibiyar shi da sharri. Ta fi so a sako Huda su jeru a gida suna zawarci. Kuka sosai Bintu ta sha tana da na sanin yadda da Alhaji Tahir yana cusa musu kuɗi saboda ya kai su ya baro. Alhaji Tahir na barin gidan hotel ya nufa tare da kashe wayoyin shi sai da ya fanshi kuɗin shi sannan ya sallame su ya nufi gidan man shi da ke hanyar fita gari. Wani ƙauye za a kawo mai kuma wurin ba network mai ƙarfi. Yana nan har aka gama juyewa cikin rijiya suka gana da manaja sannan ya dawo cikin gari ya yi sallah ya nufo gida. Motar shi na tsayawa Hajiya Babba ta fito fuska a ɗaure. Amma ta mishi sannu da zuwa cikin girmamawa kamar yadda ta saba ta ce tana da magana da shi idan ba matsala. Har sashinta suka shiga ta kawo mai abinci da ruwa ya cika cikinshi sannan ta fara. Alhaji, na san ka mutum mai nutsuwa da tausayi, kamala da sanin darajar ɗan adam. Tunda Allah ya haɗa mu zama da kai kana ƙoƙarin tsare mana haƙƙoƙin auratayya. Sai ga shi lokaci ɗaya kana ƙoƙarin canzawa. Mene ne dalili? Jinjina maganar ta yi, wani abu aka ce na yi ko kuma mene ne Hajiya? Domin har ga Allah ya manta da wata Huda bare dukan da ya mata. Tun ranar da ya fara kusantar ta ya ji ta ba yanda yake tunani ba, ta fice mishi a zuciya. Banda tsanarta babu abin da yake ji, kawai bai sake ta ba ne sai ya gana mata azaba na bugawa a jarida. Yanda za su gane sun mashi ba daidai ba. Yarinyar nan amarya nake jin wani labari mara daɗi wai. Dakata Hajiya, kin san halina kuma kin san abin da zan iya aikatawa saboda haka ba na son mayar da ba'asi, na ga dai da hankalina. Haka kawai ba zan kama ta da duka ba. Sai a tambaye ni laifin me ta yi min ko? Allah ya huci zuciyarka. Mene ne ya haɗa ku? Cikin sigar soyayya ta faɗa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.